Ya ce batun ɓangaren ciyarwa mutum 10 nan, tuwo mutum zai dafa ya basu ko yaya? Na'am, idan tuwon shi ya fi samuwa, ka dafa ka basu, ka haɗa musu da abun da za su sha, sai dai ya zama mutum daban-daban ko mutane 10. In ɗaya ne ma ya zama kullum kullum za ka ke bashi, ba a take ba, ba za ka cura abun ka bashi ba ne ba. In aunarwa za ka yi ka bashi ya je ya dafa, in dafawa za ka yi ka bashi a dafe ya ci, ko ka basu a dafe su ci, duka yayi insha Allah ta'ala. Za ka iya ka dafa ɗin ka samu matsabun nan tabaka 10, farantai 10, abincin mutum 10 mafu wanda za su iya ci su ji daɗi. Kuma in za ka ciyar, ka ciyar da abun da ke kai ma in an baka za ka karɓa kana jin daɗi, kamar da Allah ce ya allazina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum ko wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamul khabitha minhu tunfiqun wa lastum bi'akhidhihi illa an tukmidu fi. Kar ka ba da abun da in za a baka za ka rumtse ido wajen karɓa ka ji ba a kyauta ba. Duk abun da za ka bayar na ciyarwa, ka bayar abun da kai ma in an baka za ka karɓa da haba-haba ka ci da daɗi. Kenan in ciyarwa za ka yi, sai ka yi cefane mai kyau, ko ba ka ba ne ba? Yawa ya zama na ka samo, duk da nama yanzu ya zama baya lissafin abun nan, amma dai don ka ba da sha'awa wajen karɓan sai a samu namomi a sama, zai fi daɗin karɓa aiko. Eh, to wannan kyau da wannan kayi abun da yake wato mai ba da armashi wajen ciyarwan shi yafi. In ka haɗa da ruwa ko da fiye wata ko da wani abu da zai ƙara jan hankali na abin sha, kaga ka kyautata kenan insha Allah haka.